Mutum da duniyarsa. A haka aka wuce da Hajiya Hindu, wacce ta koma tamkar mahaukaciya tana ta sambatu. Su Uncle Yahaya ba su iya koda motsi ba. Sai da kowa ya watse a kotun suka fahimci Abba fa a sume yake ashe. Da gaggawa aka ɗauki Abba zuwa asibiti mafi kusa. To, Abba Zakari, ka dai gani, ba a yi ma Allah wayo kuma ba a masa tilas ko dole. Rayuwa ba haka take ba. Mutum da duniyarsa kenan, kashi na 30 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Littafin da ya samu rubutowa daga filin Abdul. Yayin da ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga Mamar Joli. Mutum da duniyarsa, ya dace ya gyara kayansa da kanshi aka ce. Kuka sosai da sosai Jidda take yi tunda suke ba su taɓa gamo da mun rikitacciya. To ya nema? Kuka sosai su Jidda suke yi domin tunda suke ba su taɓa gamo da makamancin wannan rikitacciya kuma cakuɗaɗɗiyar rayuwa ba. Ba su taɓa kawowa cewar za ta faru a zahiri ba sai yau da ya faru a kansu. Ashe abin da ke faruwa a fina-finai da hikayoyin marubuta na faruwa a zahiri? Dafe kai Jidda ta yi saboda wani jirin da ke son ya kwashe ta ya kai ta ƙasa. Da sauri ta durƙusa ta ƙasa tana toshe baki da hanci saboda warin wani magani da ya daki hancinta. Da hanzari Zara da Walida suka yo kanta tare da tambayar ta lafiya. Haka Uncle Yahaya ma. Umma na daga tsaye tana kallon su, amma ta kasa koda motsa kafar ta balle ta zo gare su. Da hannu ta yi musu nuni da amai take ji. Zara da ta fahimta ta yi saurin faɗin, "Ya Jidda, amai zaki yi?" Kai ta ɗaga mata tare da danne bakinta wadda aman na dab da zubowa. Kama ta suka yi suka nufi hanyar fita waje. Ba su ƙarisa fita ba kuwa ne ya dace kawai ta fara zubo amai ba ƙaƙƙautawa. Sauƙin abin ma sun bar idanun mutane sosai. Jidda ta galabaita, idonta sai limshewa suke, ga wani azababben ciwon ƙirji da ya taso mata lokaci ɗaya, kankace wani abu tuni ta fice hayyacinta. Daga nan bata ƙara sanin abin da ke faruwa ko inda kanta yake ba. A hankali ta buɗe idanunta da suka mata nauyi jigum saboda nauyi. Kamshin turarensa ne ya bata amsar shaidar cewa yana kusa da ita. Ta ɗaga idonta da ƙyar ta kai dubanta gare shi, dishi-dishi take ganin shi. Sheikh Aliyu, wadda shi ma idonsa ke kanta, yana sauke ajiyar zuciya tare da kai bakinsa saman goshinta ya sumbace ta. Hannunta da ke cikin nashi ya riƙe a hankali kafin cikin sanyinsa ya ce, "Sannu Jiddatul Kairi, kin ji? Allah ya baki lafiya." Bata iya ce masa komai ba sai idanunta da ta maida ta lumshe, hawaye yana zirarowa ta gefen idonta. "Ya isa haka mana kukan nan, Hauwa'u. Me yasa ne kam? Ki kwantar da hankalinki mana. Abba ma ya farfaɗo, likitoci na complain jikinki na buƙatan hutu, kuma jininki ya hau. Gashi kuma ba ke kaɗai ba ce. Me yasa haka ne, Hauwa'u?" Babu shiri ta buɗe idanuwanta tana kallonsa kamar ya ba ita kaɗai ba ce. Kar dai maganan da yake yawan ambata mata nan ya tabbata. Kwanan nan a ce ta zamo gaskiya fa kenan. Bayan tafiyar Maimunatu wankan gida kwana 2 ta fara fama da ciwon kai da na jiki. Ko tausa idan ya mata ba ta daina ji hakan ɗin. Inda ya fara ce mata wannan ciwon nata ba na ƙanin Muhammad ko ƙanwarsa ba kuwa, ko kaɗan bata ɗauki batunsa da muhimmanci ba, domin ita dai bayan ciwon kai ba abin da take ji sai ciwon jiki, wadda take danganta hakan da hidimar haihuwar da suka sha. Kwana 2 ne da suka yi wannan zance ko ya kasance ita da shi, tun a daren yake ta maimaita mata lallai kuwa tana da ciki, domin kuwa ta canza masa baki ɗaya. Ita maganan ma kunya yake bata, ta ƙi yarda su haɗa ido balle ma ta yadda da maganarsa. Yau kuma sai gashi ya ƙara maimaitawa, hakan kuma na nuni da cewar doctor ne ya faɗa musu kenan. Hawayen da yake share mata ne yasa ta dawo hayyacinta, ta kama hannunsa ta riƙe tana kallonsa. Abu Muhammad, Abu Muhammad, yanzu ina umma na?" "Umma sun wuce gida saboda Abba ya matsa a kai shi gida." "Dan Allah to mu bi su, ina son ganin halin da yake ciki ko zuciyata za ta samu nutsuwa." "Malama, ki haƙuri, dare yayi yanzu, ki kalli agogo ki gani, ƙarfe 1 saura na dare. Insha Allahu da safe zan kai ki idan kika ji ƙwarin jikinki. Ni wallahi na warke, na ji ya isa haka, bar kukan nan Umman Muhammad."
Murmushi ta yi ba don ta shirya ba, a duk sanda ya danganta sunan nan nata da na ɗan nan a matsayin uwa ga ɗansa, takan ji wani daɗi da sanyi a ranta. Haka Maimunatu yanzu baki ɗaya ta koma kiranta da Ummun Muhammad. Tana yaba wa karamcin waɗannan bayan Allah a ranta a kullu yaumin. Ta nitsu ne sosai, ta musu kutse a zamansu, amma sai suka jawo hannayenta suka riƙe ta da zuciya ɗaya. Ita kuwa me za ta yi ta biya su da shi? Ajiyar zuciya ta sauke saboda abin da ta ji Aliyu na mata, ta riƙo hannunsa haɗe da turo baki. Murmushi yayi ya janye hannunsa tare da ta da ita zaune, ita ma ta taimaka ta ya taimaka mata ta tashi. Da mamaki ta bi ɗakin da kallo, sannan ta kalle shi. Yaushe ma na dawo gida ne? To ai tun bayan farkawanki daga asibiti likita ya fahimci warin magani da asibitin yake miki ne baki so, domin yunƙurin aman da kika fara kina farkawa da shi kika fara shine ya miki allura a lokacin. Kuma Zara ne ta kira ni a wayarki a ɓoye, don Uncle Yahaya ya hana wai kar a kiran a tayar mini da hankali. Murmushi Jidda ta yi tana jin ƙaunar kawun nan nasu wadda take jin shi tamkar mahaifinsu. Da taimakon Aliyu ta yi wanka ta rama sallolin da ke kanta, da ƙyar ya samu ta sha ti haɗe da lallaɓawa, tana gama shawa ta amayar da shi shi ɗin ma. Kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsar damuwa da tausayinta a gare shi. Ya gyara mata jikinta sannan ya kama ta suka dawo ɗaki ya kwantar da ita yana sa mata albarka tare da jera mata sannu. Washe gari da safe. Wannan kenan daga cikin littafin Mutum da Duniyarsa. Da ƙyar Aliyu ya amince ya kai ta Gwammaja, nan ma wajen ƙarfe 1 na rana. Dan kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ba ta jin daɗin jikinta, gashi ta kasa cin abinci, ta ce sai ta je gida za ta ci awara. Wannan kenan. Kana fara doso gidan za ka fara jin kukan da Abba yake da sambatu cike da sassarfa Jidda ta ƙi da shigowa. Dan Aliyu yana mota sai ya jira ta masa iso. Mamaki ne ya kama Jidda ganin duk ƴan uwanta suna zagaye da Abba riƙe da hannun Umma da na Uncle Yahaya. Yana kuka, yana ganin ta ya saki hannayensu duka ya miƙe ya mata wayo Allah, ya mata alamar ta zo gare shi. Ganin lamarin take tamkar a mafarki ba kaɗan ba, don haka kai tsaye ta kasa koda motsi. Anti Zulaihat ne da su ma suke ta shirta hawaye ta zo ta kama hannunta ta iso da ita gaban Abba. Durƙusawa Jidda ta yi ta sake fashewa da kuka mai ban tausayi tare da faɗin, "Abban mu, kai haƙuri, ka ɗauki hakan a matsayin ƙaddaran da ba ta goguwa a rayuwar ɗan adam. Dama rayuwa tana tafiya ne cike da jarabawa da ƙalubale kulli yaumin." Abba ne ya katse ta shi ma cikin kukan da ya ci ƙarfinsa. "Jidda, wannan ba ƙaddara ba ce kawai, akwai son zuciya irin nawa a cikinta. Na butulce wa ni'ima da rahamar da Ubangiji ya yi mini ta hanyar kyautar ku da ya bani. Na wulaƙanta ku, na wulaƙanta matata, na wulaƙanta ‘'ya'yayena masu kyawawan zuciya akan abin da ba su suke da ikon badawa ba. Na kasa sauke nauyin da Allah ya ɗora mini na tarbiyyar ku da haƙƙoƙinku da ke kaina matsayina na mahaifinku. Na wofantar da ku, na wofantar da matata, na wofantar da ɗan uwana, na wofantar da karatunku. Ina ta bauta wa ‘'ya'yan wasu. Kaitona, kaitona, kaito da duk masu halayya irin tawa a duniya. Haƙiƙa sun shiga uku muddin ba su gyara ba. Wallahi ‘'ya'yana, ina jin matuƙar kunyar ku a rayuwata tare da tsantsar nadama da mugun tsanar kaina." Abba, ka daina faɗar haka don Allah. Insha Allahu mu masu yafiya ne a gare ka, domin duk duniya ba mu da kamar ka. Ba mu taɓa takaicin samun ka matsayin uba a gare mu ba. Sai dai abin da nake son na maka tuni shine nau'in abin da ake samarwa a mahaifa na ɗiya namiji ko ɗiya na mace daga cikin ƙwai, namiji ne ke ba da shi. Sannan Allah ta abin da kawai nake so na yi maka tuni a nan da ya Abba shine abin da ake samarwa a mahaifa na ɗiya mace ko namiji, to ƙwan namiji ne yake ba da wannan. Sannan Allah mai girma ta'ala ya ce shi ne ya halicce mu baki ɗaya kuma ya sanya mu maza da mata domin mu samu nutsuwa da junanmu. Amma kuma sai ya ce mafifici daga cikinmu shine wanda ya fi kowa jin tsoronsa. Sannan kuma ya ce maza suna da fifikon daraja akan mata saboda sadakin auren da suke badawa da kuma ɗawainiyar gida da suke yi da matayensu mazan da suke yi.
Wannan kawai shine abin da ya sa maza suka samu fifikon daraja akan mata, amma kuma wannan ba wai yana nuni da cewa su ma matan ba su da daraja ba ne ko kuma ƙasƙantattu ne, a'a, ba haka ba ne. Akwai matan da suka fi wasu mazan daraja nesa ba kusa ba, saboda akwai mace guda ɗaya wadda matsayinta ya fi na mazan da suke duniya duka a yanzu haka. Kurakuransu kaɗan ne, haka zalika kuma ina buƙata ku karanta ƙissar Nana Maryam, wato mamar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Lokacin da aka haife ta, sai mahaifiyarta take cewa ai namiji ba kamar mace ba. Ta nuna bata ji daɗi ba don ta haifi mace, sai nan da nan Allah ta'ala ya ce shi ya fi ta sanin abin da ta haifa, sai kuwa gashi ya bayyanar da cewa wannan macen da ta haifa ta fi duk mazajen da take tunani. Kaga kenan kasancewar mace, haihuwar mace ba aibu ba ne, ba kuma naƙasu ba ne. Sannan ka yi duba da tarihin Nana Khadija uwar muminai, kuma ku yi duba da tarihin Asiya matar Fir'auna, sannan ku yi duba da irin su Sayyidatu Nana Fadimatu, ga irin su Nana Aisha da irin su sauransu, waɗanda saboda ƙarfin walittakansu daga aljanna kai tsaye aka miƙo, wadda saboda ƙarfin walittakanta kai saboda ƙarfin walittakanta daga aljanna kai tsaye aka miƙo mata ruwa ta sha ta ƙoshi lokacin da take jin ƙishi, wato Ummu Shurek. Shin akwai wani namiji wadda a yanzu zaka ce ya fi waɗannan mata daraja ne? Babu wani namiji da a wannan zamanin namu ya fi waɗannan matan daraja. So don haka babu shakka mazaje da yawa masu wannan aƙida suna tafka babban kuskure, amma su yi sani cewa kasancewar mace ba aibu ba ne, ba kuma gajiyawa ba ne, illa iyaka a dai ji tsoron Allah kawai da taƙawa. Sannan idan ka yi duba da tarihin malaman da suka yi ta bayani da kuma hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa a yi wa mata wasiya da kyautatawa, da kuma hadisin manzon Allah wadda yake cewa wadda ya reni ‘ya'ya mata guda biyu ko kuma sama da haka ya kasance garkuwa a haka a gare su har ya kai ga girmansu, to haƙiƙa za su kasance garkuwa ne tsakaninsa da shiga wutar jahannama. Waɗannan hadisai idan muka yi duba da su da kyau, to za mu ga sun kore abubuwan da mutanenmu suke faɗa kenan, kuma suna tabbatar da cewa mata suna da daraja kuma suna daga cikin waliyan Allah, sannan kuma ba ƙasƙantattu ba ne. Kasancewar ka samu ‘ya mace ba ƙasƙanci ba ne. Sannan kuma idan mace ta ji tsoron Allah za ta iya fin namiji daraja. Malamai irin su Zahabi, idan kai duba da irin su Siyaro da kuma a Alamin Nabula, ya kawo tarjamar manya-manyan malaman hadisai waɗanda duk sun kasance mata ne, shi ma kuma daga cikin malaman shi akwai mata sun fi 50. Sannan kuma a cikin Mizanul Itadal yana cewa ba a samu wata mace ba wadda ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya. Don haka idan ka ga mace malamar hadisi, to tabbas amintacciya ce, ba a tuhumarta da yi wa Annabi ƙarya. Kai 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 kai, mu yi duba da kyau, malamai da dama sun ambaci falalar mata a wajaje daban-daban. Saboda haka zamantowar ka samu ya mace ba na ƙasu ba ne. Idan kai nitsu ka nitsu kai tunani, babban daraja ce matuƙa. Akwai imani da taƙawa, kuma a cikin magabata ma akwai waɗanda har raba dare suke suna roƙon Allah akan ya ba su ‘ya'ya mata, ya ba su ikon yi musu tarbiyya saboda su kasance garkuwa tsakaninsu da jahannama. Wani kuma zuwa ma yake cikin dangin shi ya roƙi a bashi ‘ya'ya mata domin ya rene su don bai samu mata ba, don ya sani cewa mace ce kaɗai za ka rene ta domin ka samu gidan aljanna. Don haka mata suna da matuƙar girma da falala sosai, kuma duk mutumin da har ya gama haihuwa bai haifi mace ba, to ya kamata a yi masa jaje. Amma ko da a ce mutum a duniya ya mace guda ɗaya tal ya haifa, to wannan fa a yi masa barka matuƙar ya iya jurewa wajen kula da rayuwarta da tarbiyyarta. Haƙiƙanin gaskiya mata babu shakka suna da matuƙar girma a musulunci, suna da daraja sosai.
In har suka kiyaye dokoki kuma suka ji tsoron Allah. Sannan kuma duk wani malamin da za ku sani a duniyan nan wanda ya shahara, wanda ya ɗaukaka, to ku binciki tarihin shi, za ku samu mace ce ta taka rawar gani a rayuwar shi. Ta yi ƙoƙari matuƙa sosai wajen tarbiyyar shi. Hatta malaman da suke ƙara wa juna sani duka, da kuma duk malaman da za ku sani a halin yanzu da waɗanda suka gabata, ku yi wannan binciken, duk malamin da ya shahara a yanzu ko a baya, to dole da taka rawar ganin mace a ciki. Idan aka ce an dubi batun iyayenmu maza, ko kuma aka ce dole sai an saurara ta iyaye maza, to lallai kam da ba za a samu wannan matsayin ba. Haka zalika kuma banda ƙoƙarin iyaye mata, to da lallai ba mu zo kan wannan matsayin ba. ‘Yan uwa, ku nitsu ku fahimci wannan da kyau, ku ji, ku ji, ku je ku binciko tarihin Shafi'i wadda ya kasance shi ma ku ji labarinsa, ko kuma ku binciko tarihin Imamu Malik ko kuma Abu Hanifa da kuma Ahmad bin Hanbali. Duk waɗannan ku binciko tarihinsu ku gani waye daga cikinsu mace bata taka rawar gani akan zamansa wane ba. Haka zalika Imamul Bukhari ma, idan muka yi duba, albarkacin mace ya zamo abin da ya zamo a ɓangaren hadisai, a cikin hadisai, a ɓangaren hadisai. Haka zalika Bilin Abdul Marubuciya Mamar Zoli ta ɗauki nauyin kawo muku shi, ta ba da shi sadaukarwa ga mutan Nijar, tukwici ga mutan Najeriya. Haka zalika muna fatan Allah Ubangiji ya samu amfana da abin da ke ciki. Tabbas duk waɗannan mutane babu wadda bai ci albarkacin mace ba a cikin abin da ya zamo dole da sa hannun mace a babin haka. Imamul Bukhari albarkacin mace ya zamo abin da ya zamo a babin hadisi. Haka zalika Sibawaihi a ɓangaren nahawu, inda ya gagara a ɓangaren nahawu ya zamo wani abu, albarkacin mace ne. Idan muka yi duba da shi karan kanshi Ibn Taymiyya, ai a Taimiyyar tashi ma mace ce ta tsaya ba namiji ba. So don haka mata suna da matuƙar tasiri da girma sosai da amfani a rayuwar duk wani mahaluki. Duk wanda ka gan shi a duniyan nan yana tinƙaho da ƙafafa da fankama, ko na arziki ko na ilimi ko ma na menene, to mace ce matakin nasarar nashi. So don haka mata suna da matuƙar girma, mata ma mutane ne. Banda sadaki da ciyarwa, babu ta inda maza suka fi mata. Amma kuma fa mu fahimta, saurin kai mutum aljanna da saurin kai shi wuta babu kamar mata. Haka zalika Allah ya ƙara fifita maza ne saboda annabi mai tarin daraja. Abu kaɗan za ka yi wa mace ka samu aljanna, haka kuma abu kaɗan za ka yi wa mace ka tafi wuta. Kun ga kenan mata su ne suka fi kowa saurin kai mutum wuta. Ana iya gane nagartaccen namiji ne idan har ya samu kamila kuma nagartacciyar mata da kulawar matarsa da 'ya'yansa, to za a samu abin da ake so. Kun ga kenan mu yi duba da kyau, za mu fahimci zancen. Wallahi duk gaskiya kika faɗa Hauwa'u, ni ma son zuciyana ne ya lulluɓe ni ga ya lulluɓe mini ganina da jina. Iya gana dole na ƙara godiya a gare ku matuƙa ke da Yahaya. Allah ne gatana kuma ku ne gatana. Ku kuka tsaya tsayin daka wajen ganin kun ba wa ‘'ya'yana tarbiyya tare da haɗuwar kawunansu waje guda. Ku ɗin kun kasance mutanen kirki ne, ababen alfahari da kwaikwayo ga duk wani ɗan adam. Duk wanda Allah ya ba wa kyakkyawar zuciya irin taku, haƙiƙa ya gama cin ribar duniya da lahira. Don girman Allah, don girman Allah ku gafarce ni kan kurakuraina. Da ku da ‘ya'yana duka, na yi nadama, na yi nadama, na yi nadama matuƙa. Daga Umma har Uncle Yahaya da su Jidda kuka suke suna faɗin sun yafe masa, su ma ya yafe musu. Ba ku mini laifin komai ba dukkan ku wallahi, ko da kun yi min ma na yafe muku tuni. Wannan mugun rugun tsumi da ake ciki ne ya mantar da Jidda Aliyu da ke jiranta a ƙofar gida, wadda tuni ya magaji da jiranta ya shigo soro da nufin sallama, ya ji kukan Jidda tana wa Abba nasiha. Hakan ya sa ya fahimci da matsala, inda ya juya don wannan ba huruminsa ba ne lamarin ɗin. A haka Jidda ta ini a gida cikin ‘yan uwanta ba ta jin daɗi. A wurin ma da ta sa Walida ta je ta kawo mata Tana cin shi amai ta ƙara. Ta ba su tausayi sosai, inda suka yi ta jera mata sannu. Da zaran ta motsa, Abba zai mace mata, "Sannu Jiddatul Kairi, Allah ya raba ku lafiya." A yau duk wadda ka kalla a cikin gidan su Jidda zaka fahimci yana cikin tsantsar farin ciki da kwanciyar hankali, suna yin komai da walwala. Ga su ga abban su inuwa ɗaya, suna hira da dariya, abinda bai taɓa faruwa ba a tarihin rayuwarsu. Sai dare Aliyu ya zo ya gaishe da Abba, ya ɗauki Jidda suka tafi, sai da ya kai ta gidan malam ganin Muhammad da Maimuna, sannan suka wuce gida. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya da tsabagen mugun gudu da sauri. Jidda na renon cikinta, ga soyayya da kulawa da take samu a gun mijinta mai tsayuwa a rai da ruhi. Dole idan ka gansu su yi matuƙar burge ka sosai da sosai. Watan Maimuna 2 a gida ta dawo, yaron ta bulbul da shi tamkar ta bani kyautar shi. Tunda suka dawo, ɗawainiyar Muhammad ya koma ga wurin Jidda. Idan ka gan shi a hannun Maimuna, nono zai sha ko kuma baccin dare. Hakan ne ya ba wa Aliyu dama da Maimuna damar cin soyayyarsu da ke da kewar juna da suka yi. Abba ma dai jiki alhamdulillah, za mu iya cewa ya warke sosai, sai dai baya ko da iya tafiya. Koyaushe yana cikin kekensa a zaune, ita ce kafafunsa a yanzu. Idan ka je gidan su Jidda za ka ga canji ba kaɗan ba saboda kwanciyar hankali da ta ƙara samuwa, sai dai matsalolin yau da kullum da ba a rasa ba. Munir yana wajen Umma, ta riƙe shi tamkar ɗanta, yayin da duk gida suka ɗauki son duniya suka ɗora masa. A yanayin da ake ciki ne aka fara hidiman bikin Zara da mijinta wadda za ta aura Adda'u. Su Jidda kam dai sun kasance ƙirjin biki, ga shagali ga cikin da ya fito, kowa ka gan shi cikin farin ciki. Sai dai tana ta ƙunshe abinta a hijabi wai kar a gani. Dangi da abokan wasa sun sa ta a gaba da tsiya, murmushi kawai take musu. Anti Nafisa ne ke rama mata a wannan karo. Unkul Yahaya shi ya zamo yana yayi wa Zara komai, dan Abba ya ce ba su da uban da ya wuce shi ɗin, haka ya haƙura. Shi dai hoto ne a gare su, bai isa zuwa rana tsaka ya ce wai zai fiffike a kansu ba. An sha biki, an kai amarya Zara gidanta, tana tiƙar kukan rabuwa da ‘yan uwa, haka su Jidda suna taya ta. Kwanaki 2 daga gama biki kuwa biki mutuwar Hajiya Deluwa ya baza gari. Ko da Jidda ta ji, sai da ta mata addu'ar samun rahama. Walida ta ce, "Tabbi, sannan ki yaya Jidda, lallai kan kina da zuciya mai kyau ta sahabbai, duk abin da ta miki nan kina mata wani addu'a haka." Murmushi kawai ta bata ce mata komai ba. Lokacin da cikin Jidda ya kai wata 10 cif, ta haifo ya mace santaleliya. Murna a wajen Yashek da Maimuna ba a magana. Haka Umma da sauran dangi. Ranar suna yarinya ta ci sunan Maryam, an sha walima da daddare kuwa an gama. Washe gari Jidda ta dawo gida wanka cike da kewar ɗanta Muhammad da Yashek ɗinta da ‘yar uwarta Maimunatu. Sosai Umma ta tsaya akan kula da Jidda, yanda Abba ke nuna wa Maryam soyayya har mamaki abin ke ba su. Koyaushe yana nanike da ita, ko kukanta ya ji yana faɗa wai sakacin Umma da Jidda ne, su dai sai dai su yi ta bashi haƙuri, wani lokaci su yi dariya kawai. Haka Jidda ta gama wanka ta tattara ta koma ga Yashik ɗinta, aka ɗora daga inda aka tsaya, yayin da duk kulawar Maryam ta koma wajen Maimuna, ita ma ta riƙe ta. Rayuwa ta ci gaba da tafiya a gare su cikin amincin Ubangiji da rahamarsa. Wataran a ji daɗi, wataran a yi kuka. Wannan kenan daga littafin Mutum da Duniyarsa, wadda ya samu ɗaukar nauyi daga Mamar Joli. Bayan wasu shekaru, rayuwa ta shura gidan Sheikh ya zama Sheikh Aliyu Abdurrauf Maina ya zamo gida ne na al'umma cike da mutane. Yanzu haka shine magajin malam na gaske, yayin da Allah ya yi wa malam rasuwa shekaru 3 da suka wuce. Hakan ne ya sa girman malam da hidimarsa da komai ya dawo kan Aliyu. A yanzu haka ya tara 'ya'ya a gidansa, ‘'ya'yansa 9. Maimunatu tana da ‘ya'ya 5: Muhammad, Aisha, Hauwa'u, Umar, Aliyu. Jidda tana da ‘ya'ya 4: Maryam, Maimunatu, Abubakar, Usman. Rayuwa cike da tarin farin ciki take gudana a gidan Yashek, da girmama juna da sanin haƙƙin zaman tare. Duk sun zamo manyan mata. Dangin Maimunatu har Jidda sun yi ƙiba, domin daga Maimunatu har Jidda sun yi ƙiba tamkar ba su ba, sun zamo iyaye. Alamun girma ta bayyana gare su. A yanzu haka suna riƙe da islamiyyar mata ta ƙofar gida, yayin da basu zauna haka ba, suna neman ilimi wajen mijinsu. Ga kasuwanci da kasuwancin hijabai da suke yi da jallabiyoyi, dukansu daga ƙasar Saudiya, wadda Aliyu ne ya musu hanya suke yin abinsu a tare. Rayuwar gidansu ta yi daidai tafiya.
Daidai gwargwado, babu tarin, ba tarin kuɗi ne da su ba kam, a'a, amma fa an wuce wannan. Ɓangaren can kuwa su Umma sai dai masha Allah, Walida ma an aurar da ita, yanzu haka Munir ne a gida da ya zama saurayi, yana karatu ɓangaren shari'a, digiri ɗinsa a ɓangaren shari'a. Tsufa ya kama Abba da Umma sosai, musamman ma da abin ya haɗa wa Abba da larura ta rashin tafiya, yanzu haka a kekensa yake yawo shi da 'ya'yansa, sai dai san barka, suna riƙe da duk wasu lamuransu da suturansu da cinsu da shansu da komai da karatun Munir. Duk 'ya'yansa mata ne ke yi, bai nemi komai ya rasa ba, komai suna masa. Shi yasa lokuta da dama yakan zauna ya yi kuka idan ya tuno da taɓargaza da butulcin da ya wa Allah. Duk sanda wani daga cikin 'ya'yansa idan suka zo gida sai ya ta maimaita neman gafara. Haka gun Uncle Yahaya ma, shi dai sai dai ya ce masa da Allah ya bar tuna abin da ya wuce, komai ya wuce. Shi ma Uncle Yahaya ya zama dattijo, furfura ta cika masa kai, yaransa sun girma suna ɗawainiya da shi da Abba, suna zumunci da 'yan uwansu duka. Sheikh Aliyu Maina yana kishingiɗe na hangosa a falonsa yana kallon wani program a Sunna TV, yayin da Maimuna ke gefe da Jidda suna taya shi hira da kallon program ɗin su ma. Daga cikinsu kana kallon su zaka fahimci tsantsar soyayya da kwanciyar hankali a tattare da su, zukatansu fayau, babu nunkufurci na kishi mara ma'ana. Haka zalika adalin mijin nasu da kulawar da yake basu tana nan akan kowace. A gabansa jog ne na kunun aya wadda yake ɗorawa. Yaro dai ba zai wuce shekara 8 ba ne na ga ya shigo da gudu da kuka, hannunsa riƙe da littattafai, yana sanye da yunifom ruwan ganye masu haske. Inda ya shigo ya koma da baya saboda tunowa da ya bai yi sallama ba, kuma ga aubansa na nan. Daga Sheikh Aliyu har su Jidda basu babu wadda ya masa magana, sai da ya koma ya sake sallama suka amsa, aka bashi izinin shigowa ya zo. Har yanzu kuka yake. Kai tsaye wajen Maimuna ya nufa ya faɗa jikinta yana faɗin, "Ummi na, yaya Umar ya sa ya Muhammad ya dake ni." Maimunatu ta ce, "Duka kuma autana? Lallai yau babu wanda zai ci abinci a gidan nan tunda aka daki autana. Kai har abun naka ma ba za mu bashi abinci ba, kuma babu magana da shi da Amme, duk mun ɓata." Jidda ta baki ta yi tare da miƙewa tana faɗin, Sai ku ta fama ai, sai dai in ku ku ƙi cin abinci, amma dai ban da mu, kin san dai tsokanan Usman da hana bakin mutane zama shiru, aini ya ma yi min daidai da ma bai barka a ƙofar gida ka kwana bai kulle mana gida." Ta ƙare magana da hararan Usman da ke lafe jikin Maimuna. Murmushi Aliyu yayi domin rayuwar matan sannan na burge shi, baka isa ka bambance 'ya'yan wannan da wannan ba in ba a faɗa ma ba. Sallamar Muhammad ne wadda ya zamo saurayi ɗan shekara 22 ya shigo. Kana ganin shi kaga cikakken ustaz, ga tsananin kamansa da mahaifinsa da ya fito ɓaro-ɓaro. Jidda ta amsa masa sallamar tare da bashi izinin shigowa. Inda ya shigo, Maimuna ta dalla masa harara, ya yi murmushi haɗi da sunkuyawa ya kai ƙasa. Cikin muryarsa mai sanyi wadda take da tsananin kama da ta mahaifinsa ya ce, "Afuwan ummina, autanki baya je, ki dinga bashi ruwan alwala na yammaci ko zai daidaita. Muna karatu sai tsokanan yara yake yi da kuma dukan 'ya'yan jama'a." Jidda ta katse shi da faɗin, "Da Allah ka yi shiru abinka yaro na, ai ta san halin abinta, ni so ma na a bar shi a ƙofar gida ya kwana." "Wai ammi, so kike yau ummi ta hana ni tuwo kenan a gidan nan? Kaga gara dai mu lallaɓa ta ko Abbu?" Aliyu da tun ɗazu yake musu dariya ƙasa ƙasa ya ce, "Da gaskiyarka kan babban yaya, mu dai lallaɓa ammin nan kawai kar ummi ta mu dai lallaɓa kar ummi ta hana mu abinci akan autan nan nata sarkin shagwaba." Maimuna ta ce, "Da kun taimaki kanku." Dariya suka yi inda Usman ya sauko daga cinyar ta je wajen Aliyu ya zauna ya ce, "Abbu." Aliyu ya ce, "Na'am autan ummi, ta samu ne?" "A'a Abbu, bata samu ba, zan da ya ce maka ka yi haƙuri ne, na daina kuka, shi ma ya Umar ɗin na yafe masa." Rungume shi Aliyu ya yi tare da sumbatar goshinsa. "Yawwa autan ummi mai halin manya, ai haka ake so. Yanzu kai ma ka je ka ba wa yaya Muhammad haƙuri, ka ce ba za ka ƙara rashin ji a aji ba." "To abuna." Gaban Muhammad in Usman ya je ya durƙusa, "Yayan mu kai haƙuri, kaga Allah na tare da masu haƙuri. In dai ni ne daga yau zan dinga jin magana insha Allah, na daina tsokanar kowa a aji." Muhammad ya ajiye littattafan hannunsa ya ɗauki Usman ya ɗaga shi sama suka yi ƙofar gida tare da faɗin, "Yawwa autanmu, Allah ya ma albarka, ka ji ko?" "Amin yayanmu," Usman ya faɗa suna dab da ficewa daga gida. Da sauri Aliyu ya dakatar da su ta hanyar kiran sunan Muhammad wadda ya sa.
Ya amsa haɗi da juyowa, "Na'am Abu." "Ina su Maryam suke? Ba na ce ka daina shigowa gida sai kaga sun shigo ba?" "Afuwan Abu, na biyo Usman ne dama," amma sallamar yaran ne ya hana shi ƙarisawa. Maryam da Aisha kenan, kansu ɗaya, sun zamo ‘'yan mata sai masha Allah. Hawwa'u mai inkiya Nur da Maimuna mai taken Amatullah su ma kansu ɗaya, sai sauran yaran mazan nashi Abubakar da Umar da Aliyu sai Usman. Yaran gwanin ban sha'awa, a tare suka durkusa suna gaida iyayensu. Tasowarsu kenan daga makarantar dare da ake yi a ƙofar gida. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Takaitacce kuma ƙarshen labarin namu kenan. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talikai wadda shi ya bani dama da lokacin karanto wannan littafi mai taken Mutum da Duniyarsa. Abinda na yi daidai, Allah Ubangiji ya bani ladansa, ko da yake ya bamu duka da ku baki ɗaya. Wadda kuma na yi kuskure, Allah ya yafe mana duka da ni da ku baki ɗaya, ya yafe mana kurakuranmu. Ku kasance da Ɗan Hamza cikin littafin Mutum da Duniyarsa wadda ya ƙare, sai dai mu je zuwa wani labari na gaba ba da jimawa ba. Babu abin da zan iya cewa ga masoya sai dai godiya. Na gode ƙwarai da gaske da addu'o'inku a gare ni da ma iyayena baki ɗaya da kuka yi mana. Wannan kaɗai da kuka yi mini kun biya ni ƙwarai da gaske, domin mai ƙaunarka ne kaɗai zai maka addu'a har ma ya sako da iyayenka a ciki. Allah Ubangiji ya haɗa mu a aljannarsa maɗaukakiya baki ɗaya. Godiya a gare ku irin tiriliyon ɗin nan. Na gode sosai. Mamar Zoli, a yi sauraro lafiya, sai kuma mun haɗu a wani littafi na gaba.